Littafin da kuka ce shine daga Qur'ani sai shi. Ka san ba wanda ya tsira a wurin masu hadisi ba. Su yi ma annabi kazahi, su ce iyayen shi na wuta, ko su ce yana fitsarin tsaye, iyayen shi kuma a ce wuta za su, baban shi kuma a ce mi a baffan shi ma tukun, baffannin shi a ce su ma yan wuta ne, kaka shi ma bai tsira ba. To yanzu sahabban na tare da shi waɗanda suka yi imani tare da shi sun ce idan suka ta yaƙi wani sai ya shiga ɗakin mata wani. Gani a cikin Turmuzi fa, ba ni Turmuzin na alarma, ba ni Turmuzi, ba ni Turmuzi. Kuma don Allah in na faɗi abu, abin da nake so riƙa ɗauko littafi kana dibawa.
Gaskiya ne.
Rika ɗauko yawa daga yayi malam Bishir kwamfuta. An ga sunan Tirmidhi ya bayyana. Yawa. Hadisi gashi na 3115 a cikin sunan Tirmidhi, hadisi na 3115. Ya ce an Abil Yusri qal, wato daga Abil Yusr ya ce atatni imra'atun, ya ce wata mata ta zo mani, tabta'u tamran, wato za ta sai dabino a wurina. Shi sahabi ne, wai sai wata mata ta zo wurin shi, ita kuma matai mijinta manzon Allah ya aika shi ne ya tafi wani wajen yaƙi. To ita kuma sai ta zo sayan dabino wurin shi wannan sahabin, shi ma kuma wanda aka aika ya je yaƙin nan sahabi ne. Kan su ba su da wata magana, kullum sai su ce an ta yaƙi. Shi ko yaƙi yana da ƙa'idoji da Ƙur'ani ya kawo shi, ya faɗi ƙa'idoji sun yan takalar ku aka yi. To ba wannan maganan muke ba, mu ci gaba da wannan. Fa qultu, sai na ce, in ji shi wannan mai wanda aka zo sayan dabino wurin shi, ya ce inna fil baiti tamran, ai a gida akwai wani dabinon a ɗaya minhu wanda ya fi wannan kyau, mu tafi can in baki. Fa dakhalat ma'i fil baiti, sai ta shiga tare da ni muka je can cikin gida. Fa ahwaitu ilaiha, ya ce sai na kaɗaice da ita, fa qabbaltuha, kawai na ci gaba da yi mata kiss da rungumarta. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin nan tukun, fa ataitu Aba Bakrin, sai na je wurin sayyidina Abubakar, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi wannan, na ce kaji kaji matan wane da ya tafi yaƙin nan, kaji kaji wallahi na shigar da ita gida, ga abin da ya faru. Qala, sai ce ustur ala nafsik, yi gum da bakinka ka ruwa kanka asiri, wa tub, kawai ka tuba zuwa ga Allah, wala tukhbir ahadan, kakka ba kowa labari, kawai ka tuban ma Allah, wala tukhbir ahadan, kakka ba kowa labari. Falam asbir, yace ban yi haƙuri ba, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je wajen manzon Allah, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya masa wannan magana, nace kaji kaji. Fa qala, wai sai manzon Allah ya ce a khalabta ghaziyan fi sabilillahi fi ahlihi, yanzu saboda Allah ka je ka maye gurbin mutum bayan shi mai yaƙi ne ya ta yaƙi don yaɗa hanyar Allah, kai kuma ka je ka shiga wurin matar shi. Ya ce kawai, ya ce kai yanzu da wannan abun ya kamata ka ga ya kamata wanda ya tafi yaɗa hanyar Allah ka zo wurin ɗakin matar shi, da wannan zaka saka mashi. Shine bi misali haza, wato hatta tamanna annahu lam yakun aslama illa tilka sa'a, wato saboda tsabar huɗuba da jin tsoro da ya dangane da maganar da manzon Allah ya mashi, ya ji kamar ma bai taɓa asa musulunci ba sai wannan lokacin. Hatta zanna annahu min ahlin nar, sai da ya tsammanin cewa gaskiya shi bai da wani sakamako in ba wuta ba. Bal sai ya ce wa adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawilan, sai manzon Allah ya shiru tsawon lokaci, hatta auha Allahu ilaihi, sai da Allah ya mashi wahayi, ya ce mashi wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulfan min al-laili innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Ana faɗin wannan magana, qala Abul Yusr, sai shi wannan sahabi ya ce fa ataituhu, sai na zo wajen manzo Allah, fa qaraha alayya, sai ya karanta mani wannan aye. Shine fa qara'aha alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta man wannan aye. Fa qala ashabuhu, sai su sauran sahabban manzon Allah wai suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, alihaza khassa amlin nasi amma, yanzu wannan garaɓasa ta shafi shi wannan kaɗai ne koko duk cikin mu duk wanda ya shiga cikin wannan garaɓasa? Qala bal lin nasi amma, sai aka ce wa manzo Allah ce a wannan garaɓasa ta shafi kowa. Aka ce wa haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce cewa ba wai shi kaɗai abin ya shafa ba, idan wani ya tafi ka shiga cikin ɗakin matar shi to kana ƙarƙashin wannan aye.
Subhanallah.
Ƙaƙa sara ƙaƙa. Yanzu kai zan tambaye ka, yanzu da kake cewa waɗannan littattafan in an ƙaryata su an ƙaryata annabi, yanzu kai kana tsammanin manzon Allah shi zai faɗi wannan maganin?
Ko alama.
Sahabban na manzon Allah wanda Allah yake gaya mana Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, waɗanda suka yi imani da annabi suna tare da shi, masu ƙaunar junansu ne, kuma masu amana ne, mutanen kirki ne. Yanzu su ne kake tsammanin cikin sahabbai za a tura mutum ya tai jihadi, wani ya shiga ɗakin matashi? Kuma sahabin shi zai wannan yaudare ta zo sayan dabino, ya ce mu tafi cikin gida akwai wani dabinon. Abin nan ga nan ba wai dabo ba ne, ga yawa cikin Turmuzi. Kawai sai an magana ya kace zindiki kahuri, wannan sai ya samu ba faɗin gaskiya. Duk duniya in kana da wani abu da ka sani wanda zaka iya faɗi da harshe, da Allah ka faɗe shi. Amma ba za a ce mutuncin sahabbai muna kallo mu yi shiru ba.
Gaskiya ne.
Yanzu tsaya ka ji da Allah, ina so ka danganta wannan abun da mahaifinka kawai, a ce mahaifinka ne wani ya tahi jihadi fi sabilillah ya shiga ɗakin mata wancan. Abin yana da kyau?
Bai da kyau.
To wannan sahabban manzon Allah, yanzu kai ka rasa abin da zaka ruwaito sai wannan kazamtai. Duk abin da kaga an faɗi mai kyau dan a samu a isa ga wannan ne.
Haka yake.
Saboda haka don Allah nemi Sunan Tirmidhi, ka diba hadisin nan na 3115, kaga cewa an ce wai daga cikin sahabbai manzon Allah shi ya aiki mutum. Ka tuna fa, manzon Allah ya aike shi ya tai wurin jihadi, wai sai wani kuma daga cikin sahabbai ya shige ɗakin matar shi ya je ya kama rungumarta, kuma daga sayan dabino. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai aka ce yanzu tunda an ce aikin kirki yana yafi duk wani zunubi, sai aka ce to abin ya shahi iya shi ko wannan garabasa ta shahi kowa? Aka ce ta shahi kowa. Kenan an baka freedom ka ci gaba da yi. Shi wani abin sai ka sha mamaki yan saboda Allah ka ƙaryata wannan abin kawai, kuma sai a ce wai kai dalilin kai wannan magana wai kai baka son manzon Allah. Manzon Allah shi zai faɗi wannan magana? Da ji maganar da ta kama da ta manzon Allah ai zaka gane. Allah shi kare mu.
Amin.
Sai Allah mai girma da.